To yanzu kuma bari mu duba wasu daga cikin tambayoyin da muka samu daga masu kallon mu. Mai tambaya da ke kan layi daga Yamai na Jamhuriyar Nijar take.
Sunana Aminatu Hashimu, ni 'yar jarida ce daga nan Niamey, Jamhuriyar Nijar. A matsayina na 'yar jarida da kuma mace mai bibiya harkokin siyasa na ƙasashenmu da ƙasashen duniya duka gaba ɗaya. Donald Trump ya yi zama shugaban ƙasa, kowa ya ga irin yadda ya taka. Yanzu da ya dawo, ina so in gane wace siyasa ce ya dawo da ita.
To Farfesa Kamilu, ka ji dai tambayar Amina. Shin ya kake ganin manufofin da Trump zai zo da su yanzu?
Na'am. To kusan idan aka duba shekarun baya da da kuma yaƙin neman zaɓe da ina ga da wuya a ce an samu wani canji akan abubuwan da Trump ya yi a can baya. Ma'ana, in ka ɗauki misali yanzu da yake magana cewa da ya ci zaɓe zai rufe iyaka, zai yi abu. A wancan lokacin ma haka yi. Haka kuma yanda yake maganganu da takin tsaka na batun ƙasa da ƙasa da matsayin shi akan Falasɗinu, duk irin wa'annan da wuya zai canza. Sannan kuma da matakinsa kamar na batun sauya yanayi na wato gender, wanda daman yana da wannan mataki, da haka dai ban yi zato za a ga wani canji a Trump ba. Abubuwan da ya bari a shekaru 8 da suka wuce su ne zai ɗora a yanzu.
To ya kake ganin dangantakar shi yanzu za ta kasance da ƙasashen Afirka?
To, ba za ta wani canza sosai ba, domin a shekaru huɗun da ya yi ai kin ga bai ma ba da wani mahimmanci ga Afirka ba. Ina zaton banda Misira da izo a wancan lokaci, babu wata ƙasar Afirka da ya taka ya zo. Amma a wannan karan sai dai a nemi a yi zaton cewa watakil za a ɗan samu canji ta wannan fuskar, saboda irin abubuwa da yanzu suke faruwa a Afirka, musamman a irin wannan tashe-tashen hankali, to ana zaton zai iya sa ɗan canji. Haka kuma batun ciniki, watakil a nan ma a ɗan samu canji, amma ba za a ga wani canji na a zo a gani ba ga yanda kamun ludayinsa yake a wancan shekaru 4 da ya yi na baya.
To ya kake ganin Trump zai magance matsalolin Gabas ta Tsakiya?
To, a wannan kuma ina ga za a ɗan samu bambanci na kamun ludayi ga yanda gwamnatin Biden ta yi. Biden ta fito ƙarara, gwamnati ta fito ƙarara wajen taimakon ita Isra'ila, ba ta ɓoyewa. To amma shi Trump tun da duk da yake a wancan lokaci shi ma ya ɗauki mataki na goyon bayan Isra'ila. Misali, lokacin da ake maganar birnin Ƙudus, a duniya baki ɗaya Trump ne kawai ya ce ya amince da Ƙudus a matsayin hedkwatar ita Isra'ila, maimakon wanda aka yi yammaci na musulmi, gabashi, yammaci na Isra'ila, gabashi na musulmi, kawai shi ya ɗauka gaba ɗaya. To ina ga a wannan.
To bari mu je ga mai tambaya na gaba. Da mai tambaya na gaba daga Kumasi Ghana yake.
Ni ne Sadiq Abubakar Mas'ud, wanne ake yi ma lakami LB. Ni mutumin kasan Ghana ne kuma daga Kumashi. Abinda nake son yi tambaya a kai ne masana ilimi game da batun swearing in da za a yi kasan America. Mu ma kasan mu Ghana mun riga mun yi swearing in, mun ga abin da ya gudana. Cikin gayyatar da ake gayyato shugabannin kasa, an gayyato shugabannin kasan Burkina Faso. To inda dai zo wannan swearing in nan, ya sa rigan sojoji ne tare da sa, sannan kuma har da ma bindiga wanda yake kusa da shi yake shigo yana gaida shugaban kasan namu Ghana. To amma abin da muke so mu tambaya masana ilimi, koko a swearing in in America nan da za a yi, sun kasance za su yarda da wanga abu haka yadda ya faru muna kasan Ghana, ko dai a'a ba za su yarda ba, koko nasu ya suke yin sa?
To Malam Safiyan, ka ji tambayar Sadiq.
Shin abin da ya faru a Ghana zai iya faruwa a Amurka?
A ban tsammanin abin da ya faru a Ghana zai iya faruwa a Amerika ba. Muka tsaya muka yi la'akari da yadda kamar lamarin Amerika yake ciki, kamar irin sati 2 kenan da suka wuce ko 3 ne, an je an ɗan motar wannan cyber truck ɗin, an je an fasa ta a nan Las Vegas. Lallai za a yi rantsar da shugaban ƙasar Amerika a January 20, kuma akwai matakan tsaro da aka ɗauka. Kuma an gayyace ka, to za a tabbatar cewa in kai ba wani official security ba ne, to ba tsammanin ma za a bari ka shigo ma da makamai ba. To amma akwai wani bidiyo da ya dinga tafiya viral kwanakin baya akan shi Trump ya yaba wa shi shugaban ƙasar Burkina Faso irin sauye-sauyen da ake yi a nan Burkina. So alal misali, a ce ma an gayyaci shi shugaban ƙasar Burkina Faso Ibrahim Traore cewa ya zo rantsuwar Trump a America, to ba tsammanin za a bari ya shigo da wannan bindigar ba, saboda duk wani matakin tsaro da za a ɗauka America already ma iya nan a ajiye, because American aka zo wajen tsaro, musamman ma ga shugaban ƙasa, to ba abin wasa ba ne. Kuma muka yi la'akari da abubuwan da ya faru baya lokacin gwagwarmayar neman zaɓe, an nema an kai mai hari sau biyu, na farko ya same shi a kunne, na biyu kuma ba a samu ba. Kin gani? To ba tsammanin wannan za ta iya faruwa a nan Amurka ba.
To za a gayyaci shugabanni domin su halarci rantsar da Trump ɗin. Kana ganin za a gayyaci wani shugaban Amurka? Shugaban Afirka ya zo rantsar da Trump ɗin?
Eh to, ba ma ke iya gayyatan shugaban ƙasar Amurka, don saboda na samu wani labari kwanakin baya ce lokacin da aka mai wannan harbin babu wanda ya kira shi ya gode mai sai Tinubu. Kuma muka tsaya muka yi la'akari da wancan tam ɗin shugaba Trump, kamar yadda professor ya faɗa cewa bai wani al'amura da 'yan Afirka da dama ba. Kuma ki ga cewa kamar irin 'yan Afirka ai guda biyu ne shugabannin ƙasar Afirka da suka zo na Amurka, shine Kenya Uhuru na Kenya da kuma General Muhammadu Buhari. Ina ganin su biyu ne kurin suka zo Amurka. So za mu so mu ga cewa ya gayyaci 'yan Afirka, saboda iyaka 'yan Afirkan da ya gayyata shine zai ba mu damar cewa eh to lallai yana so ya Afirka wasu abubuwa, ganin cewa yanzu China da Russia wannan ɗan lokacin Biden ɗin nan duk sun mamaye Afirka, to shi ma zai so a ce an gurmaya da shi, akwai kuma Amerika ita ma an gurmaya da ita wajen harkoki da ita Afirka. So zan so in ga cewa ya gayyaci shugabannin Afirka zuwa wannan rantsuwa da za a yi on the 20th insha Allah.
To bari in je ga Farfesa Kamilu Sani Fagge. Ɗazu ka fara magana akan Gabas ta Tsakiya sai na yanke ka. Me kake so ka ƙarasa a kai?
Abin da nake son ce shine cewa yanzu saboda irin tsananin abin da wannan rigima ta ɗauka, wacce har Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki wannan mataki, kotun Majalisar Duniya ta ɗauki wannan mataki akan Isra'ila, to wannan zai sa ita shi gwamnatin Trump ko ita gwamnatin Trump za ta ɗau mataki akan wannan, domin ba za ta yi wani ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa wannan mataki da ake cewa za a kama shugaban Isra'ila ta ga cewa ya tabbata. Amma in ban da wannan, ina ganin kawai sai dai a samu sassauci, amma da wuya daman tun da duk kowane shugaba ne na Amerika ya zo akwai tsari na tafiya, sai dai a samu bambancin kamun ludayi a wajen daga wannan shugaba zuwa wani shugaba.
To madalla a Farfesa, mun gode da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To mun gode Safiyan, barka, mun gode da kasancewa tare da mu.